Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kamar nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu aji tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kire kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabe.
Kaftan TV.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Mu nan mun fito ku kamo, faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Ga mu nan mun fito ku kamo mu, Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke da rassa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata kasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu don mu kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sun.
Jama'a masu kallon, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kuna ta ne sashen Kaftan TV a cikin wannan shiri ke zuwa muku kai tsaye, wato na sharhin jaridu. Kun ga sharhin jaridu na mu zama muku wato nan rana. Yanzu kuma je duka lokaci, yanzu mun dawo a yanda muka shigo da bakonmu kamar yadda wato suna gabata kafin mu je tun lokaci cewar muna tare da wato Asaidi, wato Aliyu Hamid Sawa daga jihar Kebbi, wanda shi ne za mu kasance da shi a daidai wannan lokaci, wanda za mu mai da hankali ne akan wannan wata da ke tafe, wato na watan Ramadan. Sai dai muna maka barka da zuwa.
Yusuf, barka dai.
Da fatan an yi so lafiya.
Lafiya kalau muka
Masu kallo za su ce kwana biyu sarrafa da ganin ka.
Haka abubuwan ke da.
A to sai dai duba da cewa yanzu wato kwanaki kalilan wato rage mu shiga watan Ramadan, kamar da a Hausance muke cewa wato a watan azumi, a wata ne wanda yake yana ɗauke da darussa wato daki da daki, kala-kala, mabambanta da sauransu. A kafin mu shiga cikin maudu'in ka'in da na'in, sai dai shin me ma watan Ramadan?
Watan Ramadan, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil awwalin wal akhirin, sayyidina wa nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wa ala alihi tayyibin wa ashabihi al-mukhlasin. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
A taƙaice, shi dai Ramadan wani wata ne da Allah Tabaraka wa ta'ala ya azurta wannan al'umma da shi, sai ake wani aiki a cikinsa mai suna azumi. Shi ne Laraba ke ce ma as-sawm, azumi. As-sawm da luga arbiya, an ka ce luga, ana nufin kamewa kenan, al-imsak. Wanda idan mun kuma wurin Alkur'ani zai tabbatar mana da wannan, inda muke jin hikaya daga Maryam, Allah yana cewa inni nazartu lirrahmani sawma. Sai Rasula Maryam take cewa na yi wa Allah alƙawari zan kame, har take cewa ƙarshe walan ukallima yawma insiya, ba za ni zance da wani mutum ba. Ka kenan a luga abin da ake nufi da as-sawm shine kamewa daga barin yin wani zance ko daga barin aiwatar da wani abu, shine as-sawm. Idan mun zo da shi a shari'a kuma, kamar yadda malamai sun kai bayani, shine al-imsaku, kamewa, anil akali, da barin ci, da barin sha, wa anil jima'i, daga barin tarawa da iyali, min awwalin nahari, daga farkon rana, ma'ana min khurujil fajar athani, daga fitowar alfijir na farko na biyu, ma'ana lokacin da aka ce maka an yi asalatu, to mutum zai imsak, zai kame baki ne daga barin ci, daga barin sha, daga barin tarawa da iyalinsa har izuwa rana ta karkata, ma'ana a yi kiran sallar magariba. Wannan shine as-sawm a gurin shari'a. An gane? To kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya wajabta azumi a cikin Alkur'ani mai girma. Ya kamata mu gina wannan karatun namu akan abubuwa kamar haka. Idan Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi magana, to ba fa wanda zai iya gane maganar shi da kyau kuma ya bayanin ta yadda ake so kamar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Shi ko Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, idan ya yi magana, babu wani mutum ko wasu mutane da za su fahimci maganarsa kamar malamai, kamar malamai. In aka ce malamai, tun daga sahabban Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam har izuwa yau, duk mutumin da ke karɓa sunan malanta to sunan shi malam. Sai dai daraja daban-daban ce, daraja daban-daban ce. Dan shi ne kake jin Allah yana cewa wa mai ɗi'in rasul faqad ata Allah. Duk wanda bi manzon Allah to ya bi Allah. Kenan me? Saboda Allah ya san yana da wakilin da ya san zancensa da manufansa, da ya zamto wakilinsa a cikin bayinsa. Dan shi ne shi kuma kaji manzo Allah yana cewa al ulama'u warasatul anbiya, malamai magada annabawa ne. Sai kenan abin hawa hawa ne. Da haka idan mun ka tayi takanas ta Kano muka je cikin Alkur'ani, za mu ji yadda Allah ya wajabta azumi. Yake cewa ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Haka Allah ya faɗa a cikin Suratul Baqara, aya ina ganin ta 182 zuwa da 3. To shi ma'anar kutuba wurin arbiya yan faɗi ma'ana ba rubutu ba ne, ko ma rubutun ne to na wajabci, shine kutiba alaikumus siyam, an wajabta muku azumi, la'allakum tattaqun, ko cewa ku za ku kiyaye, ayyaman ma'dudat, a can ƙarshen aya, kwanuka ƙidaddagu. A nan gudun sai muka gane ashe azumi ana yin shi ne da wasu kwanuka ƙidaddagu, in dai na wajabci ne, da sun wuce kuma shi kenan, sai dai ranko. To tun da wajibi ne, malaman usul sun ce wajibi ya rabu gida biyu, saboda irin wannan kalma ta zo a sallah ko inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, lalle sallah ta kasance akan mu'mine wani abin wajabtawa kuma mai lokaci. Malaman usul sun kace wajibi a taƙaice ya rabu gida biyu. Akwai wajib mutlaqun aniz zaman, akwai kuma wajib muqayyidin biz zaman. Akwai wajibi wanda an yi idlaqin sa, aka ce in lokaci kaza ya zo za a yi kaza. Ina misali?
Kamar sallan azhar, Allah ya ce sallah mawquta ce, tana da lokaci. Idan lokacin sallah azhar yayi aka kira sallah, zaka je ka yi alwala. In ka yi alwala, ka zo ka yi nafila har raka'a huɗu, sannan ka jira liman a tada iqama, kuma ai sallah in an kare kuma kai raka'a huɗu. Bai zama abun mamaki ba bayan an yi sallan farilla an kare kuma ka yi nafila ka kare, ka je wani wuri ana kiran sallar azhar kuma irin wanda ka yi. Kaga akwai yawan lokaci kenan ko? Da haka shi wannan wajibi shi ake cewa mutlaqin aniz zamani, wanda an faɗe shi akan zamanin da za a yi shi. Da haka yana da yalwa, yana ba da damar ka yi abin da an ka wajabta ma kuma har ka yi nafila. Saɓanin azumi, shi ko muƙayyadin ne biz zamani, abin ƙayyadewa ne da lokaci. Misali, yanzu idan aka ce Ramadan ya fito ya kai 5, sai ka ce to tun da Ramadan ya kai kwana 5 ina yin azumin wajibi, bari in zo in yi taɗawu'i shi ma ko na kwana 2 a cikin Ramadan ɗin nan, zai yi? Ba za shi yi ba, saboda ni an ƙayyade zamanin da azumi na Ramadan, an ƙayyade ni zamanin da azumi na Ramadan. Da haka babu wata kafa ko wani fili da zai yalwace ka ka aikata taɗawu'i a cikin Ramadan in ba azumin Ramadan ba. Kamar yadda kake da kafa da yalwa ta aikata nafila a lokacin azhar, saboda ita ne mutalaqun ne an zamani, amma wannan muqayyadin ne biz zamani, an ɗaure da zamani. Da haka wannan shi ake ce ma wajib muqayyad biz zamani, azumin Ramadan kenan. Don haka shi ma azumi yana da mutalaqun an zamani, shi ne faɗin Allah: fa in kuntum marda aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Idan kun kasance marasa lafiya ko tafiya ta kama ku wanda za ku ajiye azumi saboda wahalan da za ku sha ko kuma a'a wani kunci, Allah ce ku ƙirga kwanukan da kun ci abinci a cikin watan Ramadan. Idan Ramadan ya wuce za a ranka, shine fa'iddatun min ayyamin ukhar. To ayyamin ukhar ɗin nan fa ba a ƙayyade musu lokacin da za ka ranka ba, ba a ƙayyade musu ba. Ba a ce da ainihin Ramadan ya ƙare Shawwal ka ranka ba, ko Zulqa'ida ko Zulhijja ba. A'a, daga nan har zuwa Sha'aban, wannan watan da muke ciki, ka ranka daidai ne. Ka kenan shi ma matsalakun ne an zamani, ranka azumin Ramadan ai ilaƙi ne akan zamani, ba a ƙayyade shi ba. Abin da zai tabbatar mana wannan, Nana Aisha da take cewa tana ranka azumin ainihin Ramadan da ya wuce a Sha'aban da ya zagayo. Ka kenan mafahimin wannan hadisi na faɗin Nana Aisha tana ranka azumi a Sha'aban, kenan tana yin azumin ta ɗau idan ba zai yi ta kwaso tun daga Ramadan ba, Shawwal, Zulqa'da, Zulhijja, Muharram, Safar, Rabi'a wa Rabi'i Sani, Jumada Ula, Jumada Sani, Rajab, Sha'aban ba, ba ta yi nafila ba. Da haka yana nuna tana yin nafila tare da ana bin ta na wajibi. Da haka ranka azumin Ramadan shi ma an kira shi da mutlaqun aniz zamani. Dan shi ne shi azumi saboda muƙayyadin biz zamani ne, azumin Ramadan a cikin watan Ramadan, a gurin malaman Hanafiya, da za a ce ka wayi gari a cikin watan Ramadan ka ɗauko azumi, ka yi niyyar nafila a watan Ramadan, su a gurin su ba ruwansu, wallahi Ramadan ka yi. Saboda ni? Saboda ba a bar ma wani fili za ka yi ta ɗau'i ba sai dai Ramadan. Eh, da haka ko da ka yi niyyar ta ɗau'i, sunan wannan abun Ramadan ne, saboda ni ba ayin ainihin taɗawu'i ga kuma wajibi yana jira kuma cikin lokacinsa tare da shi.
A mazhabar Malikiya kenan.
Yawwa, Hanafiya ne.
Ai, Hanafiya.
Eh, don haka yanzu sai mu duba mu gani kenan azumi hina daga cikin wajibi muƙayyad biz zamani. To idan mun tafi ko mun ka dubi abin da azumi yake ɗauke da shi, wallahi falalan azumi ba wanda ya santa sai dai Allah. Amma daga cikin malaman da muke da su kusan ma'asirai, akwai ɗaya mai fiqhul Islami na wanda yake bayani akan ainihin fiqhul ma'asir, Wahbatu Zuhaili in ban manta ba, yake cewa daga cikin abin da azumi ke nunawa musulmin duniya, karatun da yake ba su ba su gane ba, shine kaɗaitar al'ummar musulmi cewa ta karɓa sunanta musulmi ne azumi. Saboda idan Ramadan ya ɓullo, Ya fara, to duk musulmin da ke karɓa sunan musulmi, in dai da gaskiya musulunci yake yi, bai isa ya zauna ba zai yi azumi ba, matuƙar ya kai mukallafin da ibada ta wajaba kan shi. Don haka bai isa ya zauna bayan azumi ba. Kenan a lokacin za a gane musulmi Allahnsu ɗaya ne, shi ne wanda ya wajabta azumi a cikin Alƙur'ani. Yau gashi azumi ya kama, watan Ramadan, kowa azumi yake yi. Ina ɗan wani, ina ɗan wani, duk babu. Wa ake wa bauta? Allah. Kuma ni bautar iri ɗaya a wata ɗaya, baka isa ka ce dan ina ɗan aƙida kaza kaza za ni yi ba. Kaga azumi ya nuna maka kaɗaituwar al'ummar musulmi cewa Allah take bauta ma, duk irin saɓan da kuke tsakaninsu. Akwai wannan fa'ida a cikin azumi. To sai mu je direct. Allah dai shi wajabta azumi. Kutiba alaikum siyam ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikum siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ɗaya daga cikin malaman tafsiri yake cewa kutiba din asigan wajabtawa da Allah ya mana na azumi, kuma ya ce yawa al'ummomin da sun ka gabata, ɗaya ne, amma kaifiyan azumin ya saba. Kaifiyan azumin ya saba, amma kutuba ɗin ɗaya ne. Dan shi ne tunda mun ji an wajabta azumi kuma Allah ne ya faɗa, yanzu ina za mu je a yi mana bayanin azumi, yaya za a ɗauki azumi? Sai mu tashi takanas ta Kano mu je wurin Sayyidina Rasulullahi Sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
sallallahu alaihi wasallam.
Sai mun kaji Sayyidina Rasulullahi yana faɗa a cikin Muwatta Malik, hadisin Abdullahi ibn Umar, wanda shine farko a kitabun sawm da ke cikin kitabun siyam da ke cikin Muwatta, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce sumu li ru'yatil hilali, ku ɗauki azumi in kun ga jinjirin wata. Alhilal jinjirin wata, ana yi ɗalaƙin kalmar hilal ga jinjirin wata, watan da yake sabon fitowa, amma watan da ya girma ba a kiran shi da hilal. Wanda dai shi ne lokacin da Sayyidina Rasulullah shiga garin Madina a matsayin mai hijira, sai mun kaji mutanen Madina suna cewa ɗala badaru alaina, ba hilali ba, saboda ni cikakken haske gare Sayyidina Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yawwa, to shi azumi a wata idan ya zamto farko ana ce mai hilal. So sai manzo Allah sai sama yake fassara mana zancen Allah cewa a kutuba alaikum siyamu ɗin nan, Allah yake, manzo Allah yake fassara mana cewa ma'ana sumu li ru'yatil hilal, ku ɗauki azumi in kun ga jinjirin wata, shine Ramadan, wa afiru li ru'yatihi. Hi ɗin nan lamiri ne wanda zai koma zuwa hilal din har yanzu. Da haka ku ci abinci in kun ga jinjirin watan Shawwal ya fito, ma'ana ku ajiye azumi kun sallan fitr idan jinjirin watan Shawwal ya fito. Can hilal din farko, jinjirin watan farko, ana nihin Ramadan. Jinjirin wata ko na biyu ana nihin Shawwal, saboda ni a cikin sa ne ake yin sallah ai. To shine shugaba ce sumu li ru'yatihi wa afiru li ru'yatihi, ku ɗauki azumi in kun ga, sumu li ru'yatil hilali, ku ɗauki azumi in watan jinjirin watan Ramadan ya fito, wa afiru li ru'yatihi, kuma ku aje azumi ku yi sallan fidir idan ainihin watan Shawwal ya fito. A gaba sai ke cewa wa in gumma alaikum hilal, idan jinjirin wata ya faku daga barin ganinku, ma'ana aka yi daidai da waida ta canza, giragizai sun saka shamaki tsakaninku da ganin wata, ta ce faƙaddiru lahu. Faƙaddiru lahu ɗin nan malamai na da tattaunawar su akai, kamar irin su Imam Ahmad bin Hanbal, su Imam na Malik, su Imam Shafi'i da sauransu. Amma ƙauli mafi shahara shine ma'ana faqaddiru lahu, ma'ana ku ƙirga ma watan da ya gabata kwana 30, shine Sha'aban da muke ciki. In wata ya ma'ana ya fuku daga barin ku, giragizai suka hana ku ga wata, to ku ƙirga ma watan da ya gabata kwana 30, su ne mafi yawancin kwanan wata. In kun ƙirga mai kwana 30, kun tabbata cika 30, ku fara azumi ko ba ga wata ba.
Na'am.
Eh, dai da ƙarƙashin wannan hadisi, Imam Suyuti da ya sharhin Muwatta Tanwirul Hawalik ya ce sumu li ru'yatihi ɗin nan, ku yi azumi in kun ga wata, sai ce ru'yati ba'alul muslimina, ganin wani yanki na musulmi, ganin wani yanki, ganin wani sashe na musulmi. Yace la kullin nas, ba wai dukkan mutane sai sun gani ba, ba wai dukkan mutane sai sun gani ba. A la su li ru'yatihi ɗin nan, kun san mu da wannan ƙa'ida tun farko, muka ce babu wanda ya san zancen Allah Kamar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ba wanda ya san zancen Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kamar malamai. Da haka shi Imam Suyuti malami ne. Da haka tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi magana, yana da yancin ya sharhinta. Sai ya ce ni sumu li ru'yati ɗin nan, ku yi azumi in kun ga wata, jinjirin wata, ma'ana ru'yati ba'alil muslimina, ganin wani sashe na musulmi, la kullin nas, ba dukkan musulmi ba. Wannan kuma ai ya isa mai yadda da hakan ko, saboda akwai ƙasashen da ma ba za a ga watan ba, sai dai aiki da agogo.
Na'am, to kamar mu a nan Najeriya, duk lokacin da aka ce an zo ƙarshen wannan wata na Sha'aban za a shiga Ramadan, ana samun rudanin wato wajen a irgan wata. Shin kamar daga lokacin da aka ce an samu sanarwa daga fadan mai alfarma sarkin musulmi, ya zama wajibi ga dukkanin kowane musulmi in na ɗaukan azumi ne ɗauka, in kuma na ajiye ne aji, koko tun da Qur'ani ya ce faman shaida min kuma shara fal yasum, wasu suna kafa hujja da wannan cewar kamar wai su sai yan sun gani ne da idan su?
To ai wannan magana ita muke akanta. Ita muke akanta. Jagora na musulunci, matuƙar an yarda da adalansa, kuma an yarda shi mai ilimi ne, yana da adalci, kuma duk abin da yake yana gina ne akan ilimi, kuma yana biyayya wa Allah da manzansa, to ba wani uzuri ga musulmi wanda yake ƙarƙashin jagorancin wannan ainihin jagorar musulmi da zai hana ya biyayya a gare shi. Da haka in dai haka yake kamar yadda minista faɗin nan, to babu shakka yana cewa an gani ɗauka za a yi. Saboda ni bai faɗa musu ba sai da ya samu evidence, hujjoji, cewa lalle watan ya tabbata. Amma ka dakata, ai mun faɗi, mun ka ce ru'yatu ba'alil muslimina la kullin nas, ganin wani sashe na musulmi ba dukkan mutane ba. Har muka ce ni za a iya samun waida ta canza, ba za a ga watan ba ma har ya kai kwana 5 wasu lokuta. To kaga ana in mutum ce sai ya gani ido, tunda Allah ya ce faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, ashe mutum ba zai azumi ba wasu lokuta sai ya kwana da yana cikin Ramadan yana cin abinci. Ashe ba ganin kowa da kowa ba ne. Har ma in ma watan ya bayyana, akwai wanda ba za su gani ba, gashi ga fili girgije bai hana ba. Akwai makafi, ba za su ga watan ba. Akwai tsofaffi waɗanda fitowa ma wahala ne gare su in ba Juma'a ba, ba za su ga watan ba, sai an ja musu bayani an gani. Da haka kowace firka daga cikin firka na Islam, na musulunci, ko in ce kowace jama'a da ta ginu akan addinin musulunci, dole tana da siƙa, shine amintaccen da ta yarda da shi. To idan wannan amintaccen ya ga wata, to ba ta da uzuri na rashin ganin ɗauka azumi. Kuma malamai sun yi bayanin su waye za su ga wata a ɗauki azumi. Jama'a mustafiza, ma'ana mutane suka wuce mutum ɗaya zuwa biyu, uku zuwa huɗu, su ne jama'a mayawaiciya. In sun kasu zuwa ga wata aka tabbatar da adalcinsu da kuma ainihin amanarsu, to ba wani uzuri da zai hana ɗauki wata, saboda irin wannan waƙoƙin sun sha faruwa ga jagorori na addinin musulunci suka gabace mu. Wannan shine abin da yake akwai. Da haka ko za ka yi tambaya?
Na'am, to sai dai ina ganin za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin namu zai ɗaura. Ta masu kallon mu, kuna tare da sashen Hausa na Kaftan TV a cikin wannan shirin da ke zama katse na shirin jaridu. A yanda muka muku wato shirin jaridu da sannan da yanzu ga bisani muka shigo wato da bakon mu, muke wato muka kasance tare da wato Saidi Aliyu Hamid a Sawa daga jihar Kebbi, wanda muke tattauna da shi akan wannan wata da ke tafe wato na Ramadan. Masu kallon mu, yanzu za mu je lokaci, idan muka dawo za mu buɗe muku layi domin ku shigo ku tambayoyi ko kuma sharhi akan abin da ya shafi jaridar muka muku na wannan rana. Ku dakace mu da dawa nan ba da jimawa ba.
Jama'a masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Sai dai barkamu da dawowa.
Barka da Malam Yusuf.
Na'am, to zaka iya ci gaba daga gaban da muka tsaya.
Na'am. To bari mu je direct. Duk da mun faɗi fa'idan da azumi ke tabbatarwa, kuma yana daga cikin abin da azumi ke ƙara nuna wa al'umman musulmi, daga cikin ainihin hikimar wajabta ainihin azumi. Saboda idan Allah ya wajabta abu, to babu sarki ba talaka, ba mai kuɗi mai shi, ba wanda baya da shi, kowa yi za yi, kamar sallah ne. To shi mai kuɗi a ƙa'ida yana da kuɗi, bai cika zama da yunwa ba, amma idan azumin Ramadan ya kama, dole ya ɗauki azumi tun daga sassafiya, tun da asuba, ba zai kuma cin abinci ba sai rana ta faɗi. To wannan yunwa da ya jiya za ta koyar da shi wani karatu cewa fa akwai wasu mutane na can talakawa suna iya ɗaukar wannan lokacin ba su ci abinci ba, ashe haka suke ji. To sai ya buɗe mai ƙofar da zai iya taimaka ma talakawa in akwai Allah a ransa da kuma tunanin taimako. Wannan kenan. Sannan azumi yana da farilloli, azumi yana da sunnoni, kuma azumi yana da abubuwan da ke ɓata shi. Dama mun ce idan Allah ya yi magana subhanahu wataala, to sai da Rasulullah sama ke fassarawa. Idan shugaba ya yi magana, to malamai ke yin sharhi. Malam Qurtubi mai suna Yahaya, wanda ya Qurɗaba, wanda ya yi ya ƙulu Yahaya Qurɗubi yadda yake cewa babu fara'il sawm, ya ce babu wanda zai mana bayani akan farillan azumi. Yace fara'il sawm atat musaddara fi suratin ma'arufatin bil baqara. Yace farillolin azumi sun zo abin rubutawa, kamata mala a ina? Yace a cikin wata sura mai suna Baqara. Yace fururuhu hamsat almarwiya ma'arfati shari wa thumma niyya. Yace farlolinsa guda biyar ne waɗanda an karwaito. Na farko shine ma'arfati shahari, kasancewa watan azumi ya kama, shine faman shahida minkum shahara. Sannan na biyu ya ce thumma niyya, sannan niyya. An samu nawa? An samu guda biyu. Sanin wata ya kama farilla ne, wajibi ne, in ka sani sai ka ɗauki azumi. Thumma niyya, sannan niyya ta ɗaukar azumin. Wa man'u an akalin, kuma azumi yana hana ka ci, wa an masharubi, kuma zai hana ka sha, duk wannan farilla ne. Wa an jima'i, kuma in ka ɗauki azumi wajibinka ne ka nisanci matanka. Malam ce bayyinul madalub, ka bayyana abin da ake neman ka faɗa, abin da an ka faɗa kenan. Sai sun nono azumi, ya ce babu sunan siya, babu wanda zai bayani akan sunnonin azumi. Ya ce wasu nati siyami waqatil fidiri ta'jiluhu bitamri bil ma'i aw bitamri. Yace sunnonin azumi lokacin da aka ce maka an kira sallah za a buɗe baki, ya ce ta'jiluhu bil ma'i, ruwa, a gaggauto ma da ruwa a baka ka sha. Suna daga cikin sunnar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, idan lokacin shan ruwa yayi ka fara da ruwa, aw bitamri ko da bino, aw bitamri ko da bino. Yace wa sunnatu ta'khir fi suhuri, yana daga cikin sunna jinkirin sahur. Idan ana yin sahur, misalin ana yin as-salatu misalin ƙarfe 6 for example, to sai ka farka misalin ƙarfe 5, to kai haƙuri irin zuwa 5:20 haka sai ka fara sahur, zuwa dai 5:40 ka hada, ya zama tsakaninka da as-salatu akwai minti 20. Shine jinkirin sahur kenan. Shine wasu natu siyami waqt a wasu natu tahir fi suhuri, sai ce ni mawjudatun bi nassi fil ma'suri, samammiya ce a nassi kuma abin ruwaitowa. Da haka shi wannan sunna ne. Sai ce wa fil qiyami Ramadan, a cikin in azumin Ramadan ya kama kai ta nafilfili da daddare, ya ce ja al khabar, ya ce labari ya zo kenan, shi ma sunna ne. Yace inna zunuba, kaga zunubai, bil qiyami tugutafar, in ka tsaya kana yawan nafilfili a watan Ramadan, Allah zai gafarta maka zunubanka. Allah zai gafarta maka zunubanka. Wannan suna daga cikin sunnoni a taƙaice na azumi. Abubuwan da ke bata azumi, sai ce babu mu ma yubdilu sawm, babu ma yubdilu sauma, abin da ke malam zai bayani abin da ke bata azumi.
Sai ce ma yubtilu sawm bi kulli halin arba'atin tati ala tawali. Abubuwan da ke bata azumi a kowane hali ce guda huɗu ne, tana zuwa akan jere tsare. Sai ya ce alhaid wan nifasi ma'adudan. Ya ce alhaid wurin mata kenan, al'ada. Idan mace na ɗauke da azumi al'ada ta zo mata, to azuminta ya warware. Wan nifas, mace na ɗauke da azumi naƙuda ta zo mata ta haifu, azuminta ya warware. Ma'adudani, wayannan guda biyu an ƙirga su. Sai ma ce wal wada'u, haka nan taɓa matarka, in ka taɓa ta kana da azumi, azumin ka ya warware. Wal inzali, da kuma kayi taɓa kuma ka fitar da abin da ake fitarwa, shi ma azumi ya warware.
Na'am, to ga wani mai kira na farko.
To.
Kafin a ci gaba. Da muke tare?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Muna tare da wa?
Kuna tare da Umar Dallamin Isaku daga Bida, Niger State.
Na'am, to da fatan ka tashi lafiya, muna tare da kai.
Muna lafiya, ya malai, na kwana?
Yana amsawa, je ka kai tsaye, je ka kai tsaye.
Ina da tambayoyi guda biyu.
To ka yi su a taƙaice saboda yanayin lokaci.
Na farko, wani shekara ne azumin watan Ramadan ya zama farilla akan musulmai?
Na'am. Je ka kai tsaye.
Na biyu kuma shine, misali macen da ta bar azumi bara kamar guda biyar ko guda bakwai, har kuma lokaci ya karato yanzu da za mu shiga watan Ramadan, ba ta samu ta biya ba, ya za ta yi?
Na'am.
Na gode, Allah saka da alheri.
Amin, amin. Malam zai amsa maka, lokaci yayi. Da wa muke tare? Na'am, ka daga murya, ba ma ji. Da wa muke tare?
Daga jihar Benue, karamar hukumar Katsina da.
Na'am, to je ka, muna tare da kai.
To, zafin abin yanzu na tsammace ku.
To ka yi haƙuri, ba lokaci ne.
To ba.
Mun gode. Ka kashe wayan naka. Da wa muke tare?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Da wa muke tare?
Allah ya da fatan tashi lafiya, kuna da
Na'am, ka rage ƙaran akwatin talabijin ɗinka. Wani suna ka ce?
Alhamdulillah, mun kan da ku kuma wannan kan ke magana akan.
Na'am, muryar naka yana ƙasa, ka ɗan ƙara daga muryar naka. Ka ƙara daga muryar naka. To da fatan dai masu kallon mu za ku ci gaba da wato laluban a namban wayan mu domin ku shigo ku tofa albarkacin man yi tambaya ko kuma ƙarin haske ko kuma tambaya ga malam akan maudu'in da wato muke tattauna. Da fatan za a riƙa kiyaye dokan wato kiran shi ne a duk lokacin da ka kira ka tabbatar cewa ka nisa daga wato akwatin talabijin ɗinka, ko ka kashe ko kuma wato ka rage ƙaran duka baki ɗaya. Wanda kuma ya kira, da Allah riƙa gabatar da suna da inda ake a taƙaice, ba sai an yi dogon bayani ba. Da wa muke tare?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Yusuf, da fatan an tashi lafiya.
An tashi lafiya, ƙoƙari.
Alhamdulillah, kana magana da Suleiman Magaji ko kullun jihar Zamfara.
To masha Allah, ya mai jikin nan?
Alhamdulillah, ya samu sauƙi, alhamdulillah.
To Allah shi kara fa, muna tare da kai.
An daraja annabi, ana ma babban bakon ka fatan alkhairi.
Na'am, to ina amsa.
Ina fatan Allah ya ji gidan shi lafiya da yin kuma hankali na wannan kuka magana yadda malaman makarantu a nan babban birnin tarayya Abuja suka shiga da aiki. Da zahirin gaskiya wannan abu ne wanda bai kamata ba a ce yana faruwa a babban birnin tarayya Abuja, musamman a ce a harkar ilimi wanda shi kan minista muka gani ƙoƙarin sa wurin yadda yake gudanar da ayyukansa, a ce ana samun ta ɓangaren ilimi ana samun nakasu. Ya mu ba mu san dalili ba, kawai muka ga suna tafiya gida ba mai sani ba, sai muka ji an ce ana yajin aiki.
Na'am.
To kaga irin wannan gaskiya bai kamata na faruwa a cikin wannan gwamnati ba. Don haka muna kira ga ita wannan gwamnati ta ƙoƙarin biyan wa malamai hakkin su, musamman na wannan ƙarin albashi da aka yi. Suna da gaskiya a biya su, ya kamata a biya su koma aiki domin ya'yan mu su samu koma wurin karatu karatu. Wannan shine gudunmawa ta, ku tashi lafiya da Suleiman Magaji, asalin jihar Zamfara.
Na'am, to muna godiya, da fatan zaka huta lafiya. To ga kuma wani mai kira na gaba. Da wa muke tare?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ina kwana, ina gajiya, aiki?
Lafiya lau, da muke tare?
Eh, kuna tare da Hajiya Maryam.
Daga ina?
Daga Gombe.
To, muna tare da ki, Hajiya Maryam daga Gombe.
Daga Gombe.
Ki rage ƙara akwatin talabijin ɗinki, ƙara ina shigo mana.
Eh, akwai wata 'yar uwata ce ta sha azumi.
Na'am.
To, da ta sha azumi kuma lokacin tana da ciki ne, to ko azumi kusan guda duk a cikin azumi ma ko ɗaya bata yi ba.
Gaba ɗaya?
Eh, to shi ne yanzu ko ga Ramadan ya kasance kuma ga shayarwa, to ya abun zai kasance?
To, malam zai amsa miki tambayar.
Kuma Bata rama ba gaskiya.
Na'am, to malam zai amsa miki wannan tambayan, Allah da.
To, Allah ya sa, yawa Allah mun gode, Allah ya saka.
Ita ne take tambayan ko ke ne ke tambayan?
Eh, ita ce take tambaya.
To, malam zai amsa miki in Allah da.
Eh, yawa, dan dai duka duka 29 zuwa 30 duk ba ta yi ko ɗaya ba.
Na'am, to malam zai amsa miki tambaya zuwa anjima kaɗan.
To, mun gode, ga shayarwa yanzu ko ba halin kenan ta rama ne.
To, za ji ki amsa daga bakin malam. A huta lafiya. To, ga wani mai kira kuma na gaba. Da muke tare?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Da muke tare?
Kuna tare da Habibu Husaini, jihar Enugu.
Na'am, to muna tare da kai.
Da Allah ina son in samu haske ne a
To, wannan baka shirya ba, za dai a ci gaba da mu ga lambar na gaban akwatin talabijin ɗinku. To, sai dai idan da dawo gare ka, ban sani ba tambayan za a fara amsa ko za a ɗora ne daga karatun da ka tsaya?
A ai kwanda a bara ansa tambaya.
To na'am, na farko na ji kila ka ji tambayan da yayi akan
Eh, na farko ya ce wace shekara aka wajabta Ramadan.
Na'am.
Tambaya biyu yayi.
Na biyu kuma yana magana akan
matar da ta sha azumi ko shidda haka ko bakwai, ga har Ramadan ya zagayo bata ranka.
Bata rama ba.
Na farko dai shi azumi, in ban manta ba, an wajabta ne shekara ta biyu da hijirar shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwarai kuwa. A shekara ta biyu da hijirar shugaba aka wajabta azumi.
Na'am.
Wannan ansa kenan. Na biyu kuma matar da ta sha azumi, shine malamai ke cewa wa man farada fi qada'i Ramadan, wanda yayi sake a cikin ranka watan Ramadan hatta da hala Ramadanu akhar, har sai da wani watan Ramadan ya shigo, ce to abin da hukuncin sa, yayi azumi sai ya ba da mudu.
Na'am, biyan azumi.
Eh, kuma in azumi ya wuce ya samu faraga zai ranka azumi. Wannan jojin shi ne ake yi.
Na'am.
Eh, to kamar kaga inda saɓani zai zo, kamar yana da bambanci da wanda gaba ɗaya bai yi azumin ba da kuma wanda kwanuka ne yayi. To shine abin bibiya a nan. Amma adadin kwanukan da dai ta yi, ana binta na azumi in kwana 6 ne. To in ta yi azumi duk sai ta ba da mudu na wannan adadin kwanuka.
Na'am.
Idan azumi kuma ya wuce ta samu faraga za ta ranka azumin, ba wai ta sha azumin ba ne, ba azumin ya wuce ba ne.
Na'am.
Akan wannan ciyarwa, ƙwarai kuwa. Abin da yake akwai kenan.
Na'am.
Amsa ta biyu sun fito, sai wa?
Na'am, to sai na biyu, ta kira daga wato jihar Gombe, wanda take tambaya kan cewar wato mace mai ciki wanda ta samu wannan ciki kuma har ta haihu ya kai ga watan azumi, ba ta samu daman yin kuɗi ba, gashi kuma wani azumin ya zo, ya za ta yi?
Eh, to ita kuma wannan malamai suna da kaulin su guda biyu, da mai ciki da mai shayarwa. Ita mai ciki kusan wasu malamai sun tafi akan cewa in da ciki ne ya hana mata azumi, an gane? To za ta ciyar, ba za ta ranka ba. Amma mai shayarwa in ta yi tsoro akan ɗanta, saboda in ta ce ta yi azumi bai samu abin sha, to malamin sai za ta ciyar kuma za ta ranka.
Na'am, za ta rama.
Lokacin ta yayi dan ƙwarai kuwa, za ta rama, za ta rama. Eh, an gane? Wannan shine. Da haka ita wadda take da ciki malamai sun tafi saboda kauli ne guda biyu. Amma kauli mafi shahara shine ba za ta ranka ba in ta yi ta ciyar da wannan mudu, ita dai mai ciki, in ciki ne ya hana mata. Eh, ƙwarai kuwa. Amma mai shayarwa sai ta ranka.
Na'am.
Eh. Kamar da yake akwai kenan.
To ina ganin tun nan Hausa wani mai kira na gaba sai mu koma can asalin karatun da malai ɗauko.
Eh, muna bayani akan abin da ke kare azumi, suke warware azumi. Muka ce malam ya ce alhail wan nifasi ma'adudan wal wada'u wal inzani yatalwan. Yace haila da ainihin biki a haihuwa suna warware azumi, wal wada'u da taɓi kuma, wal inzali da kuma fitar da abin da ke zuwa bayan taɓi, duk suna warware azumi.
Na'am.
Wannan kenan.
Yace kuma wa kullu malil jahu fihi nafizun, kai duk abin da zai bi ta uwar hanzanya ya zarce ya shiga cikin ciki, shi ma yana warware azumi. Mimma alaihi adatul munafiz, abin da ya zanto a al'ada in ya shiga zai iya zarcewa. Sai ce min mayin ya kunu aw min jamid, wai wannan abun narkakke ne kamar ruwa, fura, nono, aw min jamidin, ko sandare ne kamar abinci. Sawa'un fihi nasin wa kullu amid, da wanda yake da gangan ya ci da wanda yake da ainihin mantuwa ya ci, dukkan su daidai ne, azumin su ya warware. Amma na akwai wani dan yada zango da ya kamata a ce mun yi.
Na'am.
Da yawa wasu malamai suna ba da fatawan cewa a watan Ramadan in mutum ya ci abinci, Allah ya ciye da shi, ba sai ya ranka ba.
Na'am.
In yi da mantuwa ne ka ci a watan Ramadan, to babu kafara, amma tabbas za ka ranka wannan azumi.
Sai ka rama shi.
Abin da yake akwai kenan, ƙwarai ko za ka rama shi in dai da mantuwa ne. In ko da gangan ne ka ci, to za ka rama azumi kuma za ka yi kafara azumin wata 4, mai wata 2.
Kwana 60.
Eh, wanda yana daga cikin abin da zai zamto shaida akan haka, lokacin da wani mutum ya karya azuminsa, ya zo gurin shugaba ya hore da azumin wata 2. Ya dawo ya ce je ka kuma yin na wata 2. Ya dawo ya ce haka ce gama yin na wata 2. Ina ganin a zuwa na uku ne aka ce ya yi wafati, shugaba ce ya rasu bai ranka azumin da ake bin sa ba.
Allahu akbar.
Kuma wannan ai walihi ne. Malamai sun faɗa, malaman wa usulul fiqh suke cewa man ista'jala bi shay'in uqiba bi hirmanihi. Duk wanda ya nemi gaggautowa da abin da lokacinsa bai yi ba, to a yi mai ainihin azaba da hana mai wannan abun. Da haka yana daga cikin jojin ɗin da za a yi wa mutumin da ya gaggauta kawo cin abinci kuma da gangan a watan Ramadan, to jojin ɗin shine ya ranka azumi kwana 60.
Na'am.
Kamar yadda malamai suka ce lallai lallai duk mutumin da ya kabarta nafila, ba sallar nafila ba ce, amma da gangan ya warware ta, to an bi shi ita har abada, sai ya ranka ta.
Na'am.
Saboda ya yi gangan, ya yi izgili. Wannan shine. Don haka mutumin da ya ci abinci a watan Ramadan a mantuwa, to ba Allah ya ciyar da shi ba ne ya sha banza ba, a'a, zai ranka wannan azumin ɗaya. Amma in yi zamana ya ainihin ci da gangan ne, shi ko ba mantuwa ba ne, shi ko zai rama azumin kuma zai yi ainihin kafara azumin kwana 60. Wannan shine abin da yake akwai.
Na'am.
Yawwa, don shi ne maganar a ce an ciyar da kai, ana magana akan azumin taɗawu'i ne.
Na'am.
Wanda yake dama shi na taɗawu'i kayi ne don Allah, ko ma jin kai zaka abin nan, kana jin baka iya, kana yajewa.
Haka.
In ta kama. To saɓanin Ramadan, shi wannan wajibi ne fa akan ka. Wajibi ne akan ka. Yadda ka san ba ka kabarta sallah kawai kan ce ka bari kuma ta wajibi, haka shi ma Ramadan ba za ka yi ba za ka wa azumin shi haka nan ba. Eh, wannan shi ne abin da yake akwai.
Na'am, to sai dai duba da cewa za mu kalli daga lokacin da aka ce an ɗauki azumi na farko, wato da dama za ka ji har akwai wani take da ake mai, wato goma na marmari, goma na wuya, goma na ɗaukin sallah. To musamman ranar farkon nan da yake yawanci mafi rinjayen al'umma shine ranar farko da wato suke kama baki. Daga lokacin da aka ce rana wato ta gushe, wato ta tafi, shin buɗe baki yana dogaro ne daga lokacin da hasken rana gaba ɗaya ya tafi, ko yana dogaro ne daga lokacin da har sai mutum ya ji kiran sallah mutum zai buɗe baki?
Bai da dogaro da dole sai kiran sallah. In dai rana ta faɗi, tabbas ka tabbata ta faɗi, lokacin shan ruwa yayi. Kwarai kuwa, saboda ai akwai wa'anda wurin da suke ba za samun ganin kiran sallah ne. Ka ake nan idan kana kula da lokacin da rana ta faɗi, kana da yancin ka sha ruwa matuƙar dai ta faɗi. Kamar yadda lokacin da duk aka ce maka lokacin alfijir ya a lokacin sahur yayi, sahur za ka yi. To haka shi ma idan aka ce maka lokacin shan ruwa yayi, in dai rana tabbas ta faɗi, to kana iya shan ruwanka. Shi kiran sallah dama ko da azumin ko ba da azumin ka za a yi, amma wata alama ce da ake ƙara tunatar da kai lokaci yayi, ka gaggauta shan ruwa. Eh.
Na'am, to duba da cewa shi wannan wata daga lokacin da ya shiga, mai azumi me aka fi so ya yawaita yi a wannan wata na ibada?
Wallahi azumi idan ya zo dukkan ayyuka ana lillinka su ne. Da haka kowane aiki ne na alkhairi ne, to ana so mutum ya yawaita shi a cikin azumi idan Ramadan ya kama. Amma musamman Yawan karatun Alkur'ani da yawan zikirora da yawan nafilfili idan dare yayi, da yawan aikata alkhairi da kuma yawan ba da abin da damar ka ta mallaka domin taimakawa wanda bai da shi. Ana son irin wannan ga azumi, saboda ni wuni ne wanda in ban manta ba aka ce mana a shugaba ke gaya mana duk wuni, duk rana ɗaya sai Allah ya ainihin yanta mutum 60,000 ne ko 70 daga barin wutar jahannama. Wanda idan dare kai na ƙarshe, Allah zai yanta adadin waɗannan mutane da ya yanta tun farkon azumi har zuwa ƙarshe. Da haka watan Ramadan yana ɗauke da alkhairai masu yawan gaske, waɗanda saboda girman watan ne shugaba sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana idan watan ya soma akan rufe ƙofofi na azaba, akan buɗe ƙofofi na rahama, akan ɗaure shaiɗannu, an gane, da duk wani abu mai cutarwa, saboda ni mumini ya samu ainihin cikakken natsuwa domin ya bauta Allah. Kuma azumi, ka sani fa, yana daga cikin bauta mafi girma wadda take tabbatar da imanin bawa. Saboda ni shine ibadar da za ka ɗauka ka shiga ɗaki ka cika cikin ka da ruwa ko ka ci abinci sai ka yi nik ka fito, ba mai ce maka na ganka, sai dai wa?
Sai dai Allah.
Mahaliccinka.
Haka.
Da haka mutumin da ya ɗauki azumi daga farkon wuni ya kai shi, to mumini ne. Mumini ne. Yana da amana. Yana daga cikin abin da ke nuna amanar bawa azumi. Saboda ni da zai fa ya sha, da ba mutane ne yake ɓoya ɓoya ba, tunda shi Allah ba ɓoye mai, to in ya ɓoye mutane je cika cikin shi ba wanda ya sani. Amma saboda tsoron Allah ya hana wa cikinsa abin da yake so na shawa da irin, musamman mu da muke irin wannan garuruwa na Abuja, ga abubuwa dai kana gani gwanin ban sha'awa, amma kuma ka riƙe wannan azumi saboda ka san Allah ya wajabta maka bautan Allah sai da ake samun sakamako a kai, har ka kai lokacin da Allah yake so a sha ruwa. Wannan ba ƙaramin riƙon amana ba ne. Kuma imani cikakke shi ke sa yi wannan.
Na'am. Yawwa. To sai dai duk da lokaci nan yana nuna mana alamu, a wato gaba na karke shine akan abin da ya shafi a ciyarwa, kamar yadda kai bayani akai, yana ɗaya daga cikin abubuwa na alkhairi, musamman irin wannan hali da ake ciki na wato damuwa da kuma abubuwan da suka shafi haka. So dama zaka ga akwai gwamnatoci, musamman na jihohi ko ƙananan hukumomi ko na tarayya, da sukan ware kuɗi domin ciyarwa a irin wannan wata. Shin wani kira kake da shi musamman ga irin wato musamman mun ji kamar gwamnatin jihar Kano a bisa al'ada ta saba duk shekara a riƙa ware wasu kuɗaɗe masu nauyi domin ciyarwa, wanda bara mun kalli gwamnan Kano an hango shi ko an nuno shi irin kuɗin da ya bayar da kuma irin alkawarin da kwamitin da za ta riƙa ciyarwan ta ɗauka, sai zaman to saɓanin abin da ya je gani irin waɗanda wato ake bibi ake rarraba ma al'umma. Wani kira kake da shi ga mawadata da gwamnatoci akan mai da hankali akan abin da ya shafi wannan ciyarwa wannan wata na Ramadan?
To wallahi ina gaya wa 'yan uwa, ciyarwa ko ba ga watan Ramadan ba, ko ba a watan Ramadan ba, abu ce mai girman gaske. Har muna faɗa muna cewa kusan in akwai wata ibada da ke sa mutum ya riski burinsa a cikin lokaci, to in ma akwai ta, to ciyarwa na daga ciki. Saboda ni hadisin can da shugaba ke gaya mana cewa wata mace wadda ba ma mutum ne kirki bace, ana ganin alfasha take aikatawa a lokacin Banu Isra'ila, ta zo wucewa a wata rijiya tana jin kishirwa, sai ta ɗebe ɗan kwalinta kamar da wata ruwaya ta zo, ta ɗaure takalmanta irin na daɗin masu kamar kwaba, ta ɗebo ruwa sai ta sha ta ƙoshi, ta wuce, sai ga kare ya zo yana fitar da harshe saboda tsananin kishirwa. Sai ta ce wannan karen shi ma ya ji kishi kamar yadda na ji. Ta koma ebo ruwan nan ta ba wannan karen ya sha, tare da cewa mutum ne banza ce fa. Allah ya gaya wa annabin wannan zamani ya gaya wa wannan matan an ba ta aljanna.
Allahu akbar.
Dalilin mi? Ta shayar da kare. To ina ce ga a ce dan uwanka musulmi ne ko kuma wata rai ce wanda take da irin rayuwanka, ka taimaka mata wurin ciyarwa, ka ciyar da ita, ka fitar da ita daga yunwa, to wallahi sakamakon ka sai dai Allah. To musamman a ce a watan Ramadan shi kuma kankat, don shi watan Ramadan wata ne wanda mun faɗa kowanne aiki ninka shi ake yi. Idan ka yi wurin sakamako ninkawa ake yi. Saboda ni bawa yana yi ne don Allah ya ce ai, shi ko Allah ba irin abin da yake so ga bawa irin bawa ya ce bawa yayi sai yi. To ko da irin matsayi sai ka taka. Da haka ciyarwa kuma muna ga wa 'yan uwa, kafin ka fara ciyarwa ga mutanen waje, ka kula da na kusa da kai na gida.
Makusantanka.
Ya zamto su kansu ba su da irin buƙatar da wanda yake gefe da kai kai tattake zaka taimaka ma, ma'ana ka fitar da su, tunda kana da dama hakan, sannan ka je zuwa na waje. Saboda ko ba komai.
Idan ka bar na gida na cikin halin buƙata, ka je taimaka ma na waje, a ka'ida adatan aikinka zai bayyana ba dan Allah ka yi ba. Adatan. Saboda ni ga mabukatan kusa. To ni ne na neman suna ka je ka taimaka ma na waje.
Ka fita waje.
Yawwa, da haka ka fara, haka shugaba faɗi, ka fara da wanda yake kusa da kai. Idan ka bashi ba komai, ka ba wanda yake nesa. Idan ko dama na nesan yayi buƙata, to a taimaka mishi. A taimaka mishi. Da haka ciyarwa abu ne mai kyawo. Ga nan Alqur'ani kusan cike yake da bayani akan ciyarwa: wa anfiqu fi sabilillahi, wa anfiqu, wa anfiqu, wa innal ladzina yujahiduna fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim. Gashi nan dai. Da haka ga ciyarwa ta kowace fuska, in dai dan Allah kai, dan ma Allah ake yi.
To sai dai muna godiya da yanayin lokaci.
To alhamdulillah.
Muna fata yadda ka zo lafiya, Allah ya koma da kai gida lafiya.
Amin.
Da fatan nan gaba mun kwankwasa ƙofa, sai dai zai ƙara ba mu dama.
Bi aunillahi wa qudratihi, an ka samu damar hakan, a in dai muna cikin yalwa da lafiya, insha Allah za mu yi atanda din kiran ku.
To muna godiya, yanda aka zo lafiya, Allah ya koma da ku gida lafiya.
Amin sun.
To masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, duka duka da haka muka muku wannan shiri a wannan rana. A madadin hukumar gwamnati ta Kaftan TV da kan ɗauki nan muku wannan shiri wato tun daga nan Litinin zuwa wato ranar Juma'a, sai kuma wato injinin da suka sada mu da ku, sai kuma wanda suka taimaka wato aka samu nasarar kawo wannan shiri a daidai lokaci, duka a madadin nasu wato sai kuma wato shi bakon namu As-Sayyidi Ali wato Hamidu Sawa, wato daga jihar Kebbi amma mazaunin babban birnin tarayya Abuja. A wanda muna sa rai kafin a shiga azumi ko kuma cikin azumi za mu ƙara wato gaito malam kamar yadda malam wato ya ɗauki alkawari, sai kuma wato ɗarken nashi wato da ake kira da suna a wato shi. Duka a madadin su, ni Isu Shol Koro na jagoranci ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh, a huta lafiya, ma salamu.